Sakina, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Kiran asubahin farko ta dawo hayyacinta. Ido ta zura wa Anti Amina kafin ta fasa kuka. Anti Amina ta matsa gare ta ta dafa ta saman goshinta ta ce, "Me yasa kike wahalar da kanki bayan kina sane da cewa aure tsakaninki da Al'amin babu fashi?" Ta goge hawaye. "Wallahi wallahi anti, ba zan taɓa cin abinci ba har sai yaya ya maida ni inda ya ɗauko ni, kin ji? Kuma na rantse ba zan yi kafara ba." Baki sake take kallonta, ta ma rasa ta cewa. Mama ke ci gaba da faɗin, "Na gwammace na mutu da a raba ni da ɗan Liti. Saboda haka mu zuba ni da yaya, idan jan idonsa zai sa in daina son ɗan Liti." Anti Amina ta ce, "Gaskiya ne, kuma yanzu kika tabbatar min kin yi nisa ba kya jin kira. To abin da zan gaya miki shine, ki guji ɓacin ran iyaye. Rayuwarki ba za ta yi kyau ba muddin kika bar mahaifanki da baƙin ciki. Sannan dole ki fuskanci ƙalubale. Tunda kika ci amanar dakta, ba zan rufe miki ba. Mama, ko da nan gaba, in ta Allah ta kasance, za ki tuna da ni, ki ce na gaya miki a asibitin nan. Wallahi yadda kika sanya Al'amin kuka da raɗaɗin zuciya, ke ma sai ɗan Liti ya ɗanɗana miki fiye da hakan. Ɗa namiji ne fa, ki bari ya gama shanya roman da yake hange a jikinki. Ki sha mamaki. Ɗaiɗaiku ke da riƙon amana, su ijiye ki ke kaɗai, suna girmama ki a matsayin matar sunna. Mai tsananin kamanta gaskiya shine zai ce zai ƙara aure, amma sauran shagalinsu suke sha a waje, su bar ki hoto a gida. Balle wannan ɗan Litin da ya samu shaidar banza. Don haka ki bi a hankali mama, so ba hauka ba ne." Ta ce, "Na ji kin faɗa, amma yarda bai zama dole ba ko? Ashe kin gane, domin ni duk abin da mutum zai faɗi akan ɗan Liti, ina ɗaukar su a matsayin hassada. Ina abin hassadar ga ɗan Liti? Ko da ban san shi ba, labarinsa ya gamsar da ni, kuma na tsane shi. Idan kin tsane shi ki daina maganarsa, domin zai sa ni ma na dinga tsanar ki." Ta ware ido sosai tana kallon ta. "Ban yi mamakin jin kalamanki ba, tunda kika iya shafa wa idanuwanki toka, ba kya ganin mahaifanki balle ki saurari nasihohinsu. Kin ban kunya mama, ban taɓa zaton wata rana mai kamar wannan za ta zo ba. Insha Allahu zan rarrashi daɗin Malami ya ƙyale ki, duniya ta koya miki hankali." Ido cikin ido ta bata amsa. "Zai fi kyau idan kika yi min wannan ƙoƙarin." Haushi ya sa Anti Amina ta miƙe ta fito babban falon asibitin. Ta yi zaune har aka kira assalatu. Ta yi alwala ta yi sallah. Ta jero addu'o'i tare da roƙon Allah ya sanya wa Al'amin dangana idan har ya rasa mama. Cikin shigar kakinsa tsaf ya shigo asibitin tare da Malami, shi ma sanye da kayan makaranta. Kuratan sojoji biyu na take masa baya, ɗauke da kwandon kayan karin kumallon safe. A babban falo ya same ta zaune bisa dardumar sallah. Malami ya fara isa gunta ya gaishe ta, ta amsa. Sojojin da ke biye suka kwashi gaisuwa, yayin da ta miƙe ta tarbi yallaɓai, amma fuskarta babu walwala. "Sannu da zuwa," ta ce da shi. Ya amsa, "Yauwa. Ya dai? Jikin nata ne?" "Tana ciki, shiga ka ganta, ai ta farfaɗo tun asuba." Ko? Suka jera zuwa ɗakin tana gaishe shi. Jin muryarsa ya sa mama ta rintsa ido. Ya tsaya kanta ya ce, "Ki daina matsar ido, na san kina ji na. Ina fatan Amina ta gaya miki saƙona. Saboda haka, ina son ki gane wannan sakarcin ba zai fitar da ke ba. Abin da na sani kawai, Al'amin ya dawo a ɗaura muku aure. Muddin kina numfashi, sauran shawara ta rage gare ki." Anti Amina da ke ta kallon ledar ruwa ta sa hannu ta ɗago igiyar. Tabbas, abin da take zato shi ne ɗin. Ruwan ba a jikin mama yake ba. "Cirewa kika yi mama?" Ta juya kan yallaɓai ta yi masa ƙuri. "Ka gani ko? Ta cire ruwan." Yaya ya kawo iya wuya, kamar ya nannaushe ta yake ji. Cikin fushi ya juya ya fita. Anti Amina ta ce, "Da kanki kika kama drip ɗin kika cire?" "Sau dubu aka sa min, sau dubu zan cire. Meye ruwanku da ni, tunda ba ku ƙaunata?" Tana rufe baki yayan na shigowa da wasu nursing guda biyu. Amma abin ƙarin haushin, mama ta ƙi yarda su maida mata ledar ruwa.
Nan ba su san lokacin da yayanta ya cire hannu ya tsinka mata mari ba, sai da bakinta ya tatso da jini, saboda haushi da takaici. Kafin ya yi haka, ya bar ɗakin. Anty Amina ta biyo bayansa, ta bar nursing ɗin suna rarrashin mama. Yana shiga mota ita ma ta faɗa ciki ta ce, "Ka yi wa girman Allah yallaɓai, kar ka yi fushi, ka tsaya ka saurare ni. Kar ki yi min magana akan wannan wawuyar yarinyar. Domin zan iya hukunta ku ku duka. Dama mun yi waya da Abdulkarim, sun ce za su zo har da Abdulrahman. So suna zuwa za su wuce da ita, daga can su ba ta kuɗin mota ta wuce Fandogari. Zan iya kashe yarinyar nan idan ina ganinta." Ta ce, "Wallahi ni ma shawarar da nake son in baka kenan. Idan ka ji maganganun da mama ke faɗi, za ka tabbatar da ta yi nisa ba ta jin kira. Sai addu'a. Kawai za mu zauna ne tana ba mu wahala? Ko da yaushe mu muna asibiti aikin banza? Ba zai yiwu ba. A irin take-takenta, tana gab da fara surfa mana zagi. Ku ƙyale ta da ɗan Litin shi ne zai koya mata hankali." Ya ce, "Ai an gama. Ku ce ma dokta ya sallame ku kawai. Zan sake kiran Abdulkarim ɗin in ce su same mu gida." Ta numfasa don murna kafin ta ce, "Na ji daɗi yallaɓai. Allah shi taimake ka. Ita kuma ya shiryar da ita." "Amin. Ga breakfast can, ki je ki ci ki ƙyale ta. Bari mu kai Malami school, daga can zan shiga ofis." "To a dawo lafiya." "Amin." Ta fito sannan sojojin suka taso daga inda suke tsaye tare da Malami. Suna jiran su. Babu ɓata lokaci suka bar harabar asibitin. Anty Amina ta koma ciki ta ce wa nursing ɗin su ƙyale ta su tafi abinsu. Guda ta ce, "Oga zai yi faɗa madam idan ya shigo." "Ni na ce ku tafi kawai. Ba mu muka kawo ta ba, kuma mu za mu biya bill, ku wuce kawai ba wani abu." Suka wuce da mamaki. Anty Amina ta haɗa abin kari ta hau ci, ba ta sake komawa ta kan mama ba. Har likita ya shigo misalin 8:30 na safiya. Anty Amina ta maida masa bayanin yallaɓai. Likita ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba." Nan ya ja kujera ya yi ta rarrashin mama, ta yi shiru kamar da gaske. Sauraronsa take yi da kansa, ya nemo jijiya ya maida mata ruwan. Amma me, yana gamawa bai ko bar ɗakin ba, ta sa hannu ta zare ta aje masa robobinsa. Haushi ya shaƙe likita. Ya jima yana kallon ta sannan ya ɗauki fayil ɗinta ya yi rubutu. Ya dubi Anty Amina ya ce, "Kuna iya tafiya gida, madam. Da alama ba za mu shirya da Sakina ba." Ta ce, "Ai dama na gaya maka, ka yi haƙuri dakta." Kanta ta yi mawa. Shawarata kawai ita ce ku ƙyale ta ta auri wanda ta zaɓa. Maybe rabon wahala ke kiranta. Ta ce, "Sosai kuwa dakta, mun gode." Ji suka yi mama ta ja wani shegen tsaki. Duk suka bi ta da kallo. Likita ya ce, "I am sorry for you. A tunaninki kin yi abu mai kyau kenan? No, ba haka rayuwa take ba. Ya kamata ki rinƙa kulawa." Ya sa kai ya fice. Nursing ɗin suka take masa baya. Kowannensu babu wanda bai shaƙa ba. Takaicin mama. Tana haɗa kaya direba na shigowa. Yaya ya turo shi. Idan an yi sallamar ya kai su gida. Shi kenan, kaya sun tsinke ƙarƙashin kaba. Ya kwashe kaya, ta dubi mama ta ce, "Kina iya tasowa mu je gida idan kin so." Ta yunƙura ta tashi. Anty Amina bata saurare ta ba ta wuce abinta. Da ƙyar ta sauko daga gadon. Wani mugun jiri ya yi tafiyar ruwa da ita. Ta koma daɓas ta zauna. Maganin marar jin magana. Yarinyar nan tana ban haushi. Ta fi minti 3 dafe da kai. Sannan ta sake miƙewa ta daddafa bango ta fito, tana layi. Kowa kallonta yake yi, musamman nursing ɗin da komai ya faru a gabansu. Ai nan take aka shiga mai da labari. A mota ta same su, Anty Amina na gidan baya. Duk ta kulle ƙofofin bayan, don dole mama ta buɗe marfin gaba ta zauna tare da direba. Ko a cikin gidan ma, babu mai kula wani. Hasali ma Anty Amina kwanciyarta ta yi ta sha barci. Bayan ta yi wanka ta sauya kaya. Ita kuwa mama ta ci gaba da sanyawa tsananin ƙunci cikin ranta. Ji take kamar ana hura wa zuciyarta wuta. Tsananin son ganin Ɗan Liti da kewarsa suka hana ta sukuni. A yadda jiri ke ɗibar ta, sau uku tana fitowa waje Ta tsaya ko za ta ga masu gadinta sun tafi ta sulale ta gudu, amma ina, ko fuska babu a wajen kuratan nan, balle ta samu hanyar fita. Don haka ta kifa ciki tsakar falo, ta yi ta sharara kuka har azahar. Bata san lokacin da barcin wuya ya sace ta ba. Anty Amina ta sauko ta yi girki ta gama, bata farka ba. Dawowar Malami ya kwarara sallama, shi ya tashe ta. Ta yi doguwar miƙa tare da hamma mai ƙunshe da yunwa da wahalar duniya. Ta tashi zaune ta ja jikinta ta zauna, ta jingina da kujera. Wucewar 'yan mintoci sannan idanuwanta suka kalli agogo. Ƙarfe 1 har da rabi. Da ƙyar ta yunƙura ta tashi ta haye sama a wahale. Tana shiga ɗakin ta zube a ƙasa, saboda babu ƙarfi a jikinta. Malami da ke cire kayan makaranta ya zuba mata ido. Yana so ya gaishe ta yana jin tsoron mari. Ya sauya kaya ya fice daga ɗakin. Wajen maminsa ya shiga, idanuwansa cike da damuwa. Ya zauna kusa da ita, tana kallon yadda ransa ke ɓace. Don haka ta rungumo kafaɗunsa ta ce, "Yaya dai? Yunwa ake ji?" Ya kaɗa kai ya ce, "Mommy, anty fa za ta mutu. Ku maida ta asibiti. Allah ba ta warke ba." Ta zura masa ido ta ce, "Ba laifinmu ba ne Malami. A gabanka, ai kana kallo ta ƙi yarda a sa mata drip. To ya take so mu yi?" Ya ce, "Kawai ku kira mata Abba ya yi mata faɗa." "Wallahi ba na son anty ta mutu. Ina son ta Mom. Me yasa take da wannan ciwon ne?" Ta ƙara rungume shi ta ce, "Kowa ma na son antinka Malami. Kuma babu mai son mutuwarta. Matsalar ta ƙi cin abinci ne, shi yasa ka ganta haka." "To saboda me?" Ta ce, "Ka ga, ka yi shiru da bakinka. Kai yaro ne, ba ruwanka da maganar manya. Kai da idan ka yi sallah, ka roƙi Allah ya ba ta lafiya." Ya ce, "To Mommy." Ta ce, "Maza kicin ka zubo abincinka." Ya fice tana kallonsa. Zuwa ƙarfe 5 mama ta sake faɗawa cikin mummunan hali. Ba ta gane kowa. Anty Amina ta rasa inda za ta sa ranta. Domin ta san yadda za ta yi da mama don ta ceto ranta. Ta sako falo da nufin kiran wayar ofishin Yallaɓai. Shigowar mota harabar gidan shi ya ɗauki hankalinta. Ta zage labulen, sai ta ga motar Abdulkarim ke fakin a harabar aje motoci. Ta dawo da sauri ta nufi ƙofa cike da farin ciki da baya misaltuwa. Ta buɗe ƙofar ta yi waje. Farin cikinta ya ƙaru, ganin har da Abba a cikinsu. "Sannunku da zuwa." Ta isa wajen tana faɗi, duk suka amsa. Sannan suka rankayo cikin gidan. Malami ya rugo ya rungumi Abba, bayan gaishe-gaishe suka tambayi mama. Ta ce tana ɗaki babu kyan gani. Na ma fito ne in kira daɗin Malami ko za mu sake komawa asibitin ne, sai ga ku. Wallahi Abba ta ƙi cin komai tun da suka zo garin nan. Ban jin ta sa ruwa a bakinta. Wannan masifa da me ta yi kama? Duk suka yi shiru saboda takaici. Babu wanda ya tanka har Anty Amina ta miƙe ta kawo musu abinci da ababen sha. Ruwa kawai suka sha. Abba ya ce, "Mu je mu ganta." Duk suka rankaya sama. Yanayin da suka riski mama ba ƙaramin ɗaga hankalinsu ya yi ba. Abba ya zura mata ido. Idan da zai haɗu da ita a hanya ba zai shaida ita ba ce ba, saboda sauya kamannin da ta yi. Saboda tsananin son cikawa Al'amin alƙawarinsa, ko alama bai ji tausayinta ya rinjaye shi ba. Don haka ya dubi sauran ya ce, "Wannan ba shi zai sa mutuncinmu ya zube a idon duniya ba. Saboda haka za mu koma da ita asibiti ta farfaɗo, sannan mu wuce da ita Fandogari. Farin ciki na, mama ta mutu a ɗakin auren Al'amin. Wannan shi ne kwanciyar hankalina. Ku ɗauko ta mu tafi." "Gaskiya ne Abba." Shi kuwa Yaya Abdulrahman abin ne ya zame masa bambaran ƙwai, don bai taɓa zaton labarin da yake ji abin ya kai haka ba. Duk da yana jin zafin abin da mama ta yi. Halin da idanuwansa suka gane masa mama a halin yanzu, ƙwarai tausayinta ya kwanta a zuciyarsa. Shi ne ya fara kai hannu ya cicciɓo ta, suka taimaka suka sako da ita ƙasa, kamar matacciya. Da ƙyar likita ya karɓe ta, sai da 'yan uwanta suka yi ta rarrashinsa. Sannan ya ba ta gado, ya yi mata duk abin da ya dace.
A can Yaya Abdulkadir ya same su bayan sallar magariba. To masu.